TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Mata muna muku
tallan maganin ulsa, maganin asma. Di Malam Abbas TV Dodon Ulsa, sannan har da maganin shikila da S da menene da Eh?
Kware kuwa. Na sanyi.
Da na sanyi da na gyaran gida akwai na ina maza irin mu matasa masu fama da istimna'i da sabulu. To saboda haka ga magani mai kyau diredi na istimna'i, in kana buƙata ka tuntuɓi Malam D Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ni shaida ne. Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. Ba shi sirri. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su miko tsofaffin yan dambe sun tambaye ni, kadara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma acid tea. Any color akwai, kowane akwai acid tea. Acid tea kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla.
To gashi nan fa, gashi nan an fara zuwa da yau 23 ga watan 8 2026. Dima Abbas TV da wasa ke kawo muku wannan dai daga nan garin Kano. Ga sanan kuna kallo, ana ta ƙoƙari jama'a dai, manyan baki na ta shigowa, manyan baki na ta sauka, ga sanan kuna kallo. Masha Allah. To ga su national coach sun sauka, ga su national coach nan sun sauka, barkanku da sauka. Kuna kallo dai fili ya riga ya fara hallara, ya cika, ya fara cika ma dai. Fili ma dai ya fara cika, za a ci sai dai a ce ya fara cika. Sannan kuna kallo jama'a dai.
Da sakatarensa Alhaji Bashir Mai Tsaye, wannan somantabi ne a jihar Kano tunda
Yawa, eh, masha Allah, ga mutane nan dai, kowa ya riga guri ya cika, kowa guri ya cika, gashi nan ana ta Sele sele. Gaskiya ne, ashe ina da mutane ni ma sosai, wallahi tallahi. Ina son zuwa, eh. Ga Sito, ga nan Sito can. Gaskiya ne. Eh. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, dodon warsa. Eh, haka yake jama'a ba kuna kallo. Ga jama'a ne kuna kallo ba. To Allah ya ba mai rabo sa'a. Eh. Allah ya ba mai rabo sa'a. Eh, Allah ya ba mai rabo sa'a. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya. Wai ni ne gawan ma?
Ne gawan ma yau. Hai. Eh wara, ai a ɗauki kowa. Wannan haka yake. Dole a baka kai ba, eh, gaskiya ne. Wato fa damben sarauta fa. Kai. Gaskiya ne su wani a wuce haka. To ga sanar dai ɓangaren manyan mutane da kuke gani, ga sanar. Eh. A wuce haka zaki. To ga 'yan damben nan sun riga sun fito. Nemi gurin zama, nemi gurin zama, yawa. 'Yan damben sun riga sun fito, arewatawa. Arewatawa sun riga sun fito. Ku zauna, ku zauna. Musu bau. Musu bau. A'a Sale, a'a Sale ya. Ok, ya za ka shiga ciki to? Yawwa, mu ma mu kai, mu ma mu yi arranging da Allah. Na zan iya riƙe ma waya ni kan. To ga arewatawa nan na mitin na tsakiyar fili. Mitin na tsakiyar fili. Ga sanan dai. Yawa. Ali.
Waɗannan su ne sun taru suna addu'a. Ai kullum ka je ka naɗe hannunka yanzu. Za ku yi dambe da kai da
To ga shi nan dai za a fafata wannan damben arewatawa yau 23 ga watan 8 2026, za a fafata damben sarauta tsakanin Alasan Ogan Boye daga ɓangaren arewa da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada.
Sai ma an gyara. Yanzu mun tara jami'an tsaro da mai girma wakilin kwamishinan 'yan sanda yana zaune, kuma a ce duka kowa ya ce sai ya zo sai ya yi abin da yake so, ba zai yi ba. Da Allah a gyara mana nan wurin, mutane suna so su ga koyon dambe. Da Allah a gyara mana nan, Hanza, ku je waje, Hanza. Abin da ba zai yi da kuke so ba. Mu je baya.
Sanan dai har yanzu.
Mu je baya. Garkuwa Foundation. Yawa, mu je baya.
To ga Alasan Ogan Boye dai.
Da su Autan Ɗan Bunza, Bahagon Manca, Ramadan Garba Ramadan. To ga Gurmaɗa nan fa, ga Gurmaɗa nan. Ga Gurmaɗa nan ya tsallaka. Suna sun bi shi, sun bi shi. Yau da 23 ga watan 8 2026, Dimala Abbas TV Dodon Wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Kar ku manta muna da maganin ulcer na a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Aisha. Muna da shi a gidan damben Daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Gidan damben Maraba wajen Aramma. Muna da shi a gidan damben Lagos Alaba wajen Saifullahi. Sannan kar ku manta dai, kuma muna da Asifti. Kamfanin Asifti Lipton, kowanne kala kake buƙata akwai shi. Kai, madan nan ba za ta ɗau lauya mai ƙarfi. Ga mai martaba na ya fara shigowa, hakimai da dagatai, barka da shigowa. Suna yana irga 'yan group ɗinsa, yana tunani ko su nawa ne. Yawa bigi, noman noma yawa. Gashi nan ana ta fasa kwaya-kwayai fa. Ga fa Gurmaɗa can fa. Ga fa Dogon Dogo can yana ta womi, yana girgiza jiki, yana zazzagayawa da shi da kocinsa suka ga bayansa, kuma ga Gurmaɗa can zalla. Wato Alasan kenan. Dogon Dogo shi ma yana naɗe hannu da shi da Mai Takwasara mai gidansa.
Sarkin Yarabawa ya zo, shi ma muna mashi barka da zuwa.
Da shi da Autan Ɗan Bunza, ga sanan dai kuna kallo.
Shi ma muna mashi barka da zuwa. Yawa. To jama'a,
To Allah ya ba mai rabo sa'a. Wannan dambe sai an tashi damben sarauta. To gashi nan dai 'yan kallo sun hana a yi dambe. Sun hana yin damben gaba ɗaya. Sun ta jefe-jefe saboda tsabar rashin hankali. Gasu nan. Kai! Eh mana, wata jiba da aka yi ba. Allah ya kiyaye.
Sarki.
Eh, kai ma yi.
Sarki insha Allah, sarki insha Allah.
Eh, an tara ogan ɓoye kenan. A wuce haka.
Yawa, abin da ya kamata a yi kenan. Abu ta bene kawai. Abu ta bene, abin da ya kamata.
Ta bene shine gaskiya kawai.
Akwai ɗan liti ɗan duro. Allah dan ba sai Kano.
Kowa ya koma.
Ɗan liti shine sarkin dambe wallahi. Babu Katsina, babu Sokoto, babu Abuja, Kano shine gidan dambe. Ka duba jama'a ɗan bula uba ko ina. In ba Kano ba, ina za a yi wannan abun?
Gaskiya.
Wallahi sai ɗan liti. Ala lafiya ɗan liti. Muna nan ɗan bula uba.
An ce kowa ya koma bayan waya. Kowa ya koma bayan waya. Dan in dai ba bayan waya aka koma ba, to dan ban nan ba ta yi. Eh, lafiya lau wallahi, ya ne. Lafiya kalau, alhamdulillah. Su ma gudu ma daga su nan. Za a kai su gaban sarki. Ga su nan sun dawo. Jahilci bai ban na gaya ma. Ku yi ta jefe-jefe. Ga dogon dogo ga Alasan. Yau dai za ta faru ta kare. Alasan Ogambo ya daga hannu, ga dogon dogo Mai Takwasara ranar shi ma zai daga hannu a wannan dambe, damben sarauta zagaye na tara, yau 23 ga watan 8 2026. Dimala Abbas TV don wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Ga alƙalin wasa nan yana cewa ku tsaya a ɗaga muku hannu gaba ɗaya.
It is going to happen. Only the Almighty knows. Dogo Dogo is doing whatever possible. You have power in you. You will go back to Allah. Duk ƙaryar kowa wurin Allah ne. Da haka kowa ya nemi tabarruki da Allah. Allah ya riga ya ba da wina. Ɗan kallo ya haƙuri. Qul Allahumma malikal mulka tutal mulka man tasha.
To ga damben nan an riga an busa fa. Ta riga ta ƙare wannan dambe, yanzu za a yi ta a gama. Muna da maganin wasa gidan damben Lagos wajen Saifullahi gidan Alaba. Muna da maganin wasa gidan damben daidai wajen Nasir mai shayi. Gaban shagon Hajiya Hafsa mai abinci. Muna da maganin wasa gidan damben Maraba wajen Arama. Muna da shi a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Aisha. Wato wannan dambe Alasan Ogamboye shine mai hula koriya da bulun ɗamara. Dogon dogo shine mai jan ɗamara daga ɓangaren Gurmaɗa, wato arewa da Gurmaɗa kenan. To gashi nan yanzu wani zai rasa, yanzu wani zai samu. Yanzu wani zai rasa, yanzu wani zai samu. An riga an taka wannan dambe a nan jihar Kano, Sabon Gari Stadium, France Road. Dogon dogo, Alasan Ogan Boye, Alasan Ogan Boye, Alasan Ogan Boye, dogon dogo Mai Takwasara. An yi artabu na farko, an yi artabu kashi na farko.
Duk wanda ya buge wani anan yana da kyautar mota da miliyan 2, shi kuma ɗayan yana da kyautar naira miliyan 1.5. Wato wannan kusa, la ilaha, kai, la ilaha illallah, ya tsaye da Alasan fa. Ya buge Alasan. Dogon Dogo ya zama sarki. Dogon Dogo ya zama sarki. Dogon Dogo ya zama sarki.
Allah, amin ya Allah, Allah.
Na baka, na baka.
Ga musu dama, turmi ɗaya ce.
Na baka.
Turmi ɗaya ce.
Na baka, na baka. Yawwa. To, wasa dai ya riga ya kare. An riga ta riga ta kare, an gama, an tashi. Sai dai wata shekaran kuma dan Allah ya kai mu.
Fi malam. Yawwa. Kasa dai na ma.
Normal.
Na rana ita yau.
Kai, si ba. To, Allah ya kai mu lafiya. Ga na uku nan da na huɗu, Sangom da Shagon Jango.
Shi ne aikin baban gida, Chairman National Commission, shi ne ba da wannan kyauta ga Sangon da shida da mai girma Ale da uku. Shi ne ga kuɗi naira 500,000, 250,000. Mutanen sun gagare mu, sun kasa gyarawa. Yawa yawa, su gyara.
Kawai ku zo ku dinga sa ana dukan.
Yawa ko su
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka saya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne, garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To,
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi, idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka.
Sun yi ko tsofaffin 'yan dambe sun tambaye ni, kaddara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma Asif Tea. Any color akwai, kowane akwai Asif Tea. Asif Tea. Kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla. Kowane any akwai strawberry, akwai soɓo, duk wanda kake so. Asif Tea Lipton. Eh.
Ina muku talla Asif Tea. Eh, kun ga shi nan, da shi nike sha, shi nike sha, ina jin ƙwarin gwiwa, ina fitowa dambe da ƙarfi na, da ƙarfin gwiwa na. Wannan Asif Tea ɗin nan shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa, ina fitowa gurin gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku, a'a, ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asif Tea.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum. Yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi. Za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka. Yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif, nice one. General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea. Ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.